Ni la khayla hibai. To wanda bai gani ba, ina aka karanta masa da na fata dalla? Ka gani za a ce ka matso, ai sai ka gudu. Baka ga abu a ce ka matso. Da na fata dalla ni la khayla hibai, sai ya ce mene? Ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Shi annabi shine ya ga Allah da fuskarsa, yana Muhammadu, Allah yana Allahu. Idan da annabi ya canza sifa, da ya zo zai taka wannan shimfiɗan ta al'arshi, sai ya yi mahadaran Allah ladabi, sai ya cire takalminsa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce da abina alaika ya Rasulullah. To ba ka yaushe aka ce da abina alaika? Kawai zuzurutun hassada dai, hassada, hassada dai. Allah ya yi ma annabi abu, an dage sai an kushe da ƙarfi da yaji. Aka ce masa sayyidina Rasulullah da abina alaika ya Rasulullah, bar takalmin ka ya manzon Allah. Kaga nan wajen za mu fahimci matsala guda biyu. An ce annabi bai ga Allah ba, gashi ya ce masa da na fata dalla summa da na fatadalla fa qala qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. To wannan fa shine annabi Muhammadu wanda Allah ya ce na ba wa ba wani abin da na bashi. To me aka bashi? Ka sani? Baka sani ba. Wannan fa shine sayyidina Rasulullahi. Sannan matsala ta biyu da ake cewa kada ya ce annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa, sai aka ce annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa, sai ya zama matsala. To an ji takalmin annabi bai fi kowa ba, to kai ka fi shimfiɗan al'arshin Allah? Ai sai ka fi shimfiɗan al'arshin Allah za ka haɗa kanka da takalmin manzon Allah. Saboda menene? Ba za mu ɗan yi wata karatu. Annabi Musa wai ba roƙo ya dinga yi Allah ya kira shi ya je ga annabi, ya je gansa ba. An ce sun yi magana da Allah ya fi so ɗari kaza, dan yana roƙo shi dai a bashi ya ga Allah. Da ƙarshe, sharaɗin ƙarshe Allah ya sa masa, ya ce masa lan tarani, lan tarani, walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu, da sannu zaka gani. To saufan nan fa tana ɗaukar wasu abu da yawa, tunda in an ce fa saufa ana nufin daga yanzu, gobe, jibi, gata, citta. To bai cika sharaɗi ba. To sai zo ba labari, ga dutse ba Annabi Musa, ga ba dutse ga shi ba Annabi Musa. To ya za yi karatu? To kaga ba batun ganin Allah. Dama Allah ya sa masa sharaɗi, ya ce sai kaga fa in istaqarra makanahu, in ya zauna a wannan makanin nashi, fa sawfa tarani, sannan zaka iya gani na. To babu abinda zai wanzu bale Annabi Musa ya ga Allah. Shi ko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai da Allah ya nuna isarsa, ya nuna ma annabi cewa ka isa, ya nuna ma annabi cewa kai ke gani, kai ce gani. Yana bacci a ɗakin Ummu Hani, Allah ya tura saƙon gaisuwa a gare shi, ya ce yau kan abin fahimta nan wajen, yau fa Allah yana son ganin ka. Ba fa roƙo yayi ba, a fahimci karatun. Ba shi ya roƙi Allah cewa Allah ina son in ganka irin na Annabi Musa ba, a'a, shi Allah ne ya aika saƙo cewa a je a gaya masa ina son ganin sa sallallahu alaihi wasallam. To a wannan wajen ne shi yake cewa tamanna kalimullahi law kana wahidan. Shehu ya ce Annabi Musa ɗin nan yayi roƙo, tamanna kalimullahi, yayi fatan law kana wahidan, ko da so ɗaya ya kasance min ummati khairil khalqi, ya zama cikin mutanen nan na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah bai so ba, bai yadda ba, bai amince ba. Duk falalan da ya gani Allah ya mana, sai ya ce masa, sai ya ce ina son wannan. Allah ya ce masa wannan na al'umma annabi Muhammadu ne. Ina son kaza, ce an al'umman annabi Muhammadu ne. Ina son kaza. To duk an haƙura da duk wannan cewa fa ya Ubangiji ka ansa annabta, ka ansa manzanta, ka ansa komai, ka ansa, ni dai ka yi ni cikin al'umman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce masa ya Musa in istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Sai Allah ya ce masa mene? Khuz ma ataituka wa kun minash shakirina. Duk sai da ma aka mai gori fa. Wa ya taɓa jin ayan da Allah ya ma annabi Muhammadu gori? Amma shi Allah fa sai da ya ma Annabi Musa gori. In istafaituka, tunda kaji an ce na zaɓe ka, Musa ka fa sani mu muka zaɓe ka. In istafaituka ala nasi, mu muka zaɓe ka akan mutane. In istafaituka ala nasi bi risalati, da saƙona, wa bi kalami, da zance da ni.